Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na limana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma Irlele ta wallafa. Ficewa ta yi daga cikin ɗakin, tana fita ta ga motar fake a gefe. Gurin da ta nufa da bismillah ta buɗe ta shiga ta zauna. Ko da za ta tayar da motar sai da ta yi addu'a kafin ta fara tafiya. Sai ta fito daga cikin unguwar ta fahimci gurin ma ba wani ɓoyayyen guri ba ne. Kuma ba su da nisa sosai da gurin, kawai da rashin sani ne. A hankali take tafiya har ta ƙaraso gida. Ko da ta shiga falo, curko-curko ta gansu cike da jimami, don sun je neman su asibiti asibiti amma ba su gansu ba. Hakan yasa suka dawo gida suka zauna suna jiran su ga ta ina za su bullo. Da sauri suka mimmiƙe tsaye. Ayyana ce ta yi saurin isa gare ta tare da riƙe hannayenta. Ina Malik ɗin? Abinda ta fara tambayar ta kenan kafin ta amsa mata ta kuma cewa ya jikin nasa. Alhamdulillah Ayyana, yanzu ma na dawo na yi wanka na ɗauki break ne. Ta faɗa tana nufar cikin falon. Tambayar da suka rinka yi tana ba su amsa har ta shige cikin part ɗinta. Sauri sauri ta yi wanka ta shirya cikin wani wando jeans crazy da wata riga da ko mazaunanta ba su rufe mata ba. Ta yi kyau babu ƙarya, ta gyara gashin kanta, ƙatuwan hijabi mai hannu ta zumbula, ko ƙafar ta ba a iya hangowa saboda girman hijabin. Haka ta fito sai bulum-bulum take yi. Tana zuwa Ayyana da Umma suka miƙe, kowannensu da basket a hannunsa. Karɓar na hannun Umma ta yi suka fito daga falonsu. Suna fitowa suka ci karo da Jadda, mele baki ta yi ta ce, wayan gantali, uwayen yawon dadduko, zawarawan banza, yanzu kuma sai ina, ta faɗa cikin alamar jan rigima. Babu wanda ya kula ta a cikinsu suka wuce abinsu. Ganin babu wanda ya kula ta ya sa ta yi kwafa tare da cewa fanɗararru kawai. Ayyana, wai me yasa Jadda take haka ne? Ba ta duba girmanta da mutuncinta take waɗannan abubuwan. Murmushin takaici ta yi kafin ta ce, to ke me kika sani a cikin halayyarta? Ai yanzu ta rage kashi 70 akan abubuwan da take yi. Azaba babu irin wadda mahaifinmu bai sha a gurinta ba, duk wai a dalilinsa na ɗan kishiya. Duk da yana bin ta sau da ƙafa, biyayyar da yake yi mata ko ɗanta baya yi mata amma san ba ta gani. Tsanar da ta yi masa ce kuma ta shafi mahaifiyarmu da mu kanmu, abubuwan nata ala cuta ala magani. Wani lokacin ta nuna tana son mu, wata rana kuma babu wanda ya fi ta nuna mana tsana. Har ta kai ta kawo ko ruwa ni da Malik ba ma iya sha a gabanta. Dan ma ni ina ɗan samun sauƙi, ko in ce na samu sauƙi a lokacin da dangin mahaifiyata suka ɗauke ni, amma Malik gaba ɗaya ta hana a ɗauke shi. Akwai ranar da ta taɓa tafasa ruwan zafi ta watsa masa a bayansa. Duk dan saboda tsana, mahaifinmu ko ɗaga kai bai ya kalle ta ba. Saboda tsabar biyayya, duk abin da ta ce baya tsallakewa ko da zai cutu. Abubuwa da yawa mun san ita take mana sai dai kawai mu share mu ƙyale ta. Hatta rashin lafiyar mahaifinmu, rasuwar mahaifiyarmu duk da sa hannunta a ciki. Har gwaran masu Zain tana nuna musu sosai. Ba ma kamar Zain, ya Muhammad kuwa dama shi ba a nan yake ba. Mu dai ƙiyayyar akan mu ta ƙare ko kuma na ce akan mijinki. Ta faɗa tana zuro ƙafafunta. Kasantuwar sun iso cikin asibitin. Cap ɗijan, wannan akwai baƙin hali, ta ayyana a ranta. Haka suka kwashi tarkacen suka shiga ciki. A zaune suka tarar da shi sanye da ash ɗin jallabiya mai kyau da ta manne a jikinsa. Gashin kansa ya yi lif-lif ya sauka sosai. Jarida ce a hannunsa yana karantawa. Sai farin glass ɗin da yake manne a fuskarsa. Ya zauna a kan kujera, ƙafafunsa na harɗe da juna. Amsa sallamar su yayi yana zara farin glass ɗin idanuwansa. Tunda suka shigo ya ɗan zuba mata idanu, jin maganar Ayyana a gefensa ya sa ya yi saurin ɗauke idanuwansa daga kanta. Yana ɗan shafa gashin gyarsa da yatsunsa. Gaisawa suka yi masa ya jiki, ya amsa cikin tsananin kulawa. Zuba masa breakfast ɗin, Ayyana ta umarce ta. A hankali ta matsa ta fara buɗe farfesun kayan cikin da ta gani a ciki. Ta zuba masa ta sanya masa cokali ta miƙa masa tare da tsiyaya masa kunun tsamiya. Ta miƙa masa dukan wani abu da ta san zai buƙata sai ta haɗa masa kafin ta koma gefe ta zauna. Agogo Ayyana ta kalla kafin ta kalli Umma ta ce, "Mu je Umma," ta faɗa tana miƙewa. Ita ma Umma tashi ta yi har sun je gurin ƙofa ta ce, "Au, na manta, ga ta nan Malik, ka sa ta ta karya don bata ci komai ba," ta faɗa tana ficewa. Kallonta yayi tare da cewa, "Zo ki karya." Jijjiga kanta tayi tare da cewa, "Na ƙoshi Abi." Dan haɗe fuska yayi, ganin ransa kamar zai ɓaci yasa ta taso ta zo kusa da shi tare da cewa, "To Abi, ka dai gani bana cin wannan."
Ta faɗa tana nuna masa farfesun. Shi ɗaya ne a ciki, ya faɗa a taƙaice. Ya matsa fuska ta yi tana bubbuɗe abubuwan da suke gurin. Sai da ta gama buɗewa ta kalle shi kamar za ta saka kuka ta ce, "Ka dai gani ko, duk bana cin wannan," ta faɗa a hankali. Tsare ta ya ɗanyi da idanu kafin ya ce, "Mai kike so ki ci?" A hankali ta furta, "In zan samu fruits." Wani kallo ya mata kafin ya ce, "Fruit ba abinci ba ne, ki canja wani." Hawaye yana taruwa a idanuwanta ta ce, "Ni kam su kaɗai zan iya sha," ta faɗa tana zama a gefensa. "Fruit dai?" Ya ƙara maimaitawa. Kwaɓe fuska ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Shi dai Abi, in ba shi ba, ba zan iya cin komai ba." Ta faɗa tana kwantar da kanta a bayansa. Wayarsa da Ayyana ta kawo masa ya ɗauka, ya daddanna wasu lambobi, babu jimawa aka ɗauka. A hankali ya ce, "Sayyid, kana ina? Duk inda kake yanzu ka zo, sannan ka taho min da fruit." Yana faɗa ya kashe wayar. Kallonsa ta yi cike da farin ciki ta ce, "That's my Avi." Don ita dai ji take yi idan ba shi ba, ba za ta iya cin komai ba. Ba a ɗauki lokaci sosai ba aka ƙwanƙwaso ƙofar, janye jikinsa ya daga nata tare da ba da izinin shigowa. Sayyid ne ya shigo shi da Abdul sai kuma su Ama. Da murna ta je gurin su ta rungume su. Bayan sun masa ya jiki suka ba shi aiken da ya musu. "Uncle, please Amatullah ta haɗa maka kaya a kawo mun." Ta faɗa tana kallon Sayyid. Jinjina kansa yayi kafin ya ce, "To sai dai zuwa dare dan yanzu fita zami." "To," ta faɗa tare da mayar da kanta gurin labarin da su Ama suke mata. Bayan sun bar asibitin haka ta ci gaba da kulawa da shi, duk in lokacin sallah yayi zai umarce ta ta je ta yi alwala, in suka yi sallah tare ita kuma sai ta ƙara wata. Ma'ana dai duk rana ɗaya take yin sallar kwana biyu. Sai guraren 9 na dare suka kawo mata kayan cike da akwati, sai ga ce wanda suka zo zaman dindindin. Sai da suka ƙara yin hira kafin suka tafi, da misalin ƙarfe 10 kuma ta shiga ban ɗaki ta feso wanka. Gaba ɗaya lungu da saƙo na jikinta ta bi duk inda bata wanke ba. Har kanta sai da ta wanke ta tsane shi da hand dryer. Daga ita sai wani ƙaramin towel ta fito tana tsane gashin kanta zuwa fuskarta da take ta zubar da ruwa. Ta ma manta da yana cikin ɗakin ta fito tana tsane fuskarta. Tunda ta fito kuma ya tsira wa kyawawan santala-santalan cinyoyinta farare tas idanu. Gani yayi ta ƙara girma kamar ba ita ba. Cikin nutsuwa take takowa zuwa inda trolley ɗinta take da niyyar ɗaukar suturar da za ta sanya. Ɗaura trolley ɗin ta yi a kan gado, ta buɗe tana dudduba kayan, bata ankare ba ta ji mutum a bayanta. Juyowa ta yi da sauri don ta yi mugun tsorata, hakan ne kuma ya bata damar faɗawa jikinsa. Tallafe ta yi gaba ɗaya yana kallon cikin idanuwanta, tun daga kan fuskarta har ƙasa yake binta da wani fitinannen kallo. Na irin haƙuri na fa ya gama ƙarewa a kanki gaskiya. "Wayyo Allah Abi, towel ɗina," ta faɗa tana ƙoƙarin zamewa ta ɗauko shi, wanda yake ƙoƙarin kwancewa ya yi ƙasa. Da sauri ta kama towel ɗin da kyau ta fara ƙoƙarin ɗaurawa. Sai ta gama kiciniyar ɗaura towel ɗin ta kalle shi, ganin yadda ya rufe idanuwansa rub akan gado. Bayansa ta faɗa ta ce, "Abi, amma dai ba abin da ka gani ko?" Ta faɗa tana ɗaura hannayenta akan bayan nasa. Ta kwanta a bayansa ta yi lif da ita, ƙara rufe idanuwansa yi sosai yana hasaso yanda ya ganta. Ya ce, "A'a, ni ban ga komai ba. Yauwa Abi, bari na sanya kayana." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Tana tashi wutar ɗakin ta ɗauke, duhu ya mamaye gurin. Nan da nan tsoro ya shige ta. Ba ka iya ko ganin tafin hannunka a ɗakin, sai iskar AC da fanka da take ta kaɗawa kamar fankar za ta faɗo. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa ba wuta aka ɗauke ba, wataƙila shine ya kashe hasken wutar. Ta ce, "Abi, don Allah kunna min wutar. Kayana nake so na sanya," ta faɗa a gefen kunnensa kuma a hankali. Bayan ta gama shiryawa, kwanciya ta yi abinta, ta fara bacci hankalinta kwance, shi kuwa ko rintsawa bai yi ba yana aikin kallonta. Sai da ƙarfe 2 ta yi ya miƙe daga kan gadon ya nufi banɗaki. Ya yi wanka sannan ya ɗauro alwala ya fito yana tsane jikinsa. Jallabiyarsa ya sanya ya matsa gurin sallah ya tayar da sallah ya ci gaba da rero karatun Alƙur'ani cikin zazzakar muryarsa mai daɗin sauraro. Gaba ɗaya daren bai rintsa ba, godiya yake wa lillahi alwahidul qahhar da ya mallaka masa wannan halittar a matsayin mata, da addu'ar Allah ya azurta su da samun zuri'a ɗaya ba. Sai da lokacin asuba yayi kafin ya tashe ta ta yi sallah da dukkan abubuwan da suka dace, sannan ta zauna a gabansa. Gwiwoyinsu suna gogar juna. Haka ya shiga ƙara mata karatu tana ɗaukewa. Sai da gari ya yi haske kafin ta yi sanyayyar hamma, ido ya zuba mata, ita ma ta zuba masa narkakkun nata da suka limshe tsabar baccin da take ji.
Wata kasala ce mai nauyi ta shige su gaba ɗayansu. A hankali ta ce, "Abi, barci." Ware mata hannayensa yayi. Babu musu ko ta shige cikin hannayen nasa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta yi lub, idanunta a limshe. Daɗaɗɗen kalamai yake faɗa mata cikin kunnuwanta wanda suke ƙara saukar mata da kasala tare da wani irin bacci wanda har bata san lokacin da barcin ya awon gaba da ita ba. Hamdala ya shiga ƙara yi wa Ubangiji, bai taɓa tunanin za ta karɓe shi a matsayin miji ba. Ya yi tunanin daga ranar da ta ji wannan batun za ta guje shi, amma ga cikin hukuncin Allah komai ya yi daidai, babu wata hayaniya. Sayyid ne ya kawo musu abin kari. Lokacin ta tashi ta yi wanka ta yi shirinta cikin ƙananan kaya, amma zuwansa ya sa ta zumbala hijabi a kan kayan da ta sanya. Suna zaune doctor ya shigo ya miƙa wa Malik wata fefaye tare da cewa, "To mun sallame ku, sai dai a kula da shan magani a kan lokaci." Jinjina masa kai yayi ba tare da cewa komai ba. Ita kuwa jin an sallame su ya sa cikin zumuɗi ta shiga tattara musu kayansu. Ganin cikin ƙanƙanin lokaci ta gama fakin kayansu ya sa Sayyid cewa, "O matar Hamma, da alama dai dama kin gaji da zaman asibitin nan ko?" Ya faɗa yana dariya, tura baki ta yi da cewa, "Abi, kaji ya ce min matar Hamma ko?" Narkakkun idanuwansa ya zuba mata ba tare da ya ce komai ba. Duk da kafafunta ta shiga yi, wanda har ya sa gaba ɗaya jikinta ya fara girgizawa. Da sauri ya limshe idanuwansa sai kuma ya ƙara buɗewa tare da watsa mata su. Da ido ya yi mata magana cikin ba da umarni, cikin sauri ta shiga taitayinta. Shi kuwa Sayyid dariya abin ma ya bashi. Ɗaukar trolley ɗin nata yayi ya fice. Sai sannan ne ya buɗe bakinsa ya ce, "Kina hauka ne? A gaban Sayyid zaki dinga irin waɗannan abubuwan? Kin san saura kaɗan zuciyata ta buga? Me yasa zaki dinga yin wannan abun wanda ni kaɗai ya kamata ki dinga yi wa? Wa ya faɗa miki ana wa miji shagwaɓa da dare-dare a gaban mutane?" Ya faɗa yana tsare ta da idanuwa. Cikin shagwaɓa ta ce, "To ba ma kana jin abin da yake ce min ba wai matar Hamma? Ni ba wata matar Hamma bace." Ta faɗa cikin irin alamun ita bata ma yarda yanzu ita ɗin matarsa bace. Share ta yi tare da yin hanyar waje. Da sauri ta bayansa suka fita, yana gaba tana bin sa a baya. Lokacin da ya ƙarasa gurin motar, Sayyid ya tayar da ita, Malik ne ya shiga gaba ita tana baya. Fita suka fara yi daga asibitin, sai da ya daidaita motar akan titi kafin ya ce, "Hamma, Lamar da ya kira ka kuwa?" Ya faɗa yana kallonsa. Jijjiga kai yayi alamar a'a, can kuma ya ce, "Lafiya dai?" Cikin takaici da alamar abin da aka yi ya taɓa shi ya ce, "Wai Lamurɗa ne ya je gurin Abu. Wai bai san da fitowarka takara ba sai da ya ga posta a gari, don haka sai dai ka tsayar da takarar nan tunda baka faɗa masa ba. Kaga irin wulakancin da suka same shi suka yi masa shi da Jadda kuwa? Abu har da yi musu kuka. Ban san me yasa suka raina mu ba wallahi, ban san me yasa suke mana haka ba. Yanzu Taufik da suka bawa Ciroma wa suka faɗawa? Babu wanda suka yi shawara da shi fa. Amma kai dan ka fito takara shine suke wannan abu, kuma hassada ce da bakin ciki kawai, sun ga Allah ya fifita ka suke son su ga ka durƙushe. Bayan sun dawo daga gurin Abu kuma suka zo har sashen mu, suka rinka zage-zage har da zagin Ummi da bata ma san me ake ciki a doron duniyar nan ba. Wulakanci da iri-iri babu wanda ba mu gani ba." Ya faɗa cikin Fulatanci saboda kar na halata ji, don bai san ta iya Fulatanci sosai ba. Tuni idanunsa suka canja launi, jijiyoyin kansa suka sauya, a zafafe yake fitar da numfashi. Shi kuma canja yare yayi, bai yi Fulatanci ba, bai yi Hausa ba, kuma bai yi Ingilishi ba, domin ya san duka ta iya, sai kawai ya koma Indiyanci don ya san Sayyid ɗin ya iya sosai. Ya ce, "Lamurɗan ne da kansa yayi wa Abu haka? Dama na san baya ƙaunar Abu, yana nunawa yana ƙaunarsa ne kawai saboda mulkinsa da yake hannunsa. Amma ni na daɗe da sanin shi da Jadda bakinsu ɗaya, ko da yake ma na san babu yanda za a yi barewa ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe. To uwar da ɗan duk halayyarsu ɗaya. A da ban gamsu da takarar ba, amma a yanzu zan karɓe ta hannu bibbiyu domin su gane ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sannan daga yau su ma sun gama shan ruwa tunda abin nasa raini ne. Dama ni ina ɗaga masa ƙafa ne a matsayinsa na ƙanin mahaifi. Tunda ya sa ƙafa ya yi fatali da girmamawar da nake masa, za mu sa ƙafar wando ɗaya da shi kuwa. Ba wai abin da suka yi ne ya ɓata min rai har haka ba. Zagin mahaifiyar tamu da take kwanciya a ƙarƙashin ƙasa ne ya fi ɓata min rai." Bata ji maganar da ya yi ba, amma ta gane abin da Sayyid ya faɗa duka. Sai dai yanda ta ga yana maganar cikin zafin rai har yana taushe harshe ya sa ta gane abin ya yi mugun taɓa shi. Ko da suka koma gida babu wanda ya tare shi da maganar, sai ma kira da ya samu daga gurin mai girma shugaban ƙasa akan yana son ganinsa. Babu musu ya amsa masa, ya yi mamaki sosai don kamar yadda yake nuna tsanar mulki ƙarara bai ɗauka zai amsa masa da zai zo ba. Suna gama wayar ya da ciki tare da kwanciya akan hannayensa, yana tunanin yadda zai ɓullo wa dukkan maƙiyansa na fili da na ɓoye.
Dan ya mugun sanin suna nan kewaye da shi ta ko'ina ta kowace kusurwa. Bai fito daga part ɗinsa ba sai da daddare. Tana zaune a falo ya shigo, da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi. Limshe masa idanunta ta yi tare da yi masa tattausan murmushi. Shi ma murmushin ya yi mata kafin ya zauna kusa da ita. Me kike yi yanzu? Kallon laptop ɗin da yake kan jikinta ya yi tare da cewa game ko? Daga kanta ta yi ba tare ta ce komai ba. Fesar da numfashi ya yi, alamar har lokacin zuciyarsa ba ta gama yin sanyi ba, ya ce, "Ina son ki haɗa min kayana, zan je Abuja gobe." Kallonsa ta yi da mamaki kafin ta ce, "Jikin fa?" A hankali ya ce, "Ai na warke." Cikin nutsuwa ta ce, "Shikenan." Kama hannuwanta yayi suka fito daga part ɗinta zuwa nasa, babu wanda suka haɗu da shi har suka shige. Rufe ƙofa ya tare da cewa mu je, tana gaba yana binta a baya har suka shiga ciki. Zama ya gefen gadon, ita kuwa ƙaramin akwati ta fara ƙoƙarin ɗaukowa a saman wardrobe ɗinsa. Amma ta kasa ɗaukowa. Murmushi ya yi ganin ta dage sai ta ɗauko da kanta, kuma ta ƙi ta sa wani abu wanda zai ɗaga ta sama. Babu tsammani ta ji an ɗaga ta sama, da sauri ta kalle shi suka yi wa juna murmushi. Sai ta ɗauko kafin ya sako da ita ƙasa. Komawa ya zauna, ita kuma ta buɗe wardrobe ɗinsa ta fara zuba masa irin suturin da ta san yana sakawa. Sai ta cika akwatin dam ta ce, "Abi, na gama." Kallonta yayi kafin ya ce, "Kin sa komai dai ko?" Gyaɗa masa kanta ta yi, ya ce, "Okay, sannu da aiki to, bari na yi wanka na fito," ya faɗa yana miƙewa. Ita kuwa zama ta yayin da ya tashi, ta fara danna laptop ɗinsa. Game ta shiga ta fara bugawa cikin ƙwarewa. Game ɗin da ta riga ta ɗauki hankalinta har bata san lokacin da ya fito daga ban ɗakin ba. Sai maganarsa ta ji, bata ɗago ba, kanta na ƙasa take bashi bayanin duk tambayar da ya yi mata. Har ya gama shiryawa cikin wasu fararen kaya masu santsi sosai, sun wani irin lafewa a jikinsa. Ya zauna a gefenta tare da jan yatsan ƙafarta. Ta ce, "Abi da ina za su yi min game over idan aka taɓa ni," ta faɗa cikin sauri tana dariya. Magana yake son ya yi da ita amma gaba ɗaya hankalinta baya gare shi. Hakan ya sa ya ɗauke laptop ɗin ya kashe. Ihu ta sanya masa wanda ya sa ya toshe kunnensa da sauri. Ta faɗa jikinsa tare da cewa, "Oh Abi, inda ka bari na ci saura ƙirs ka kashe." Ta faɗa tana kwantar da kanta a cinyarsa. Ya ce, "Cutie pie." Jin yadda ya kira sunanta ya sa ta miƙa masa gaba ɗaya attention ɗinta tare da zuba masa idanu. "Zan je Abuja, amma ina tunanin daga can zan wuce Umara. Kina son ki zauna a nan ne ko za ki bi ni?" Ya faɗa yana kallonta. Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Abi, ni dai zan bi ka." Ta ƙarasa faɗa da shagwaɓa, numfashi ya fesar kafin ya ce, "To je ki faɗa wa Umma ta haɗa miki kayanki. Sai ki dawo ina kiranki." Ya faɗa cikin ɗan sanyi da kasala tare da wani yanayi na musamman da suke ratsa gaban jikinsa. Miƙewa ta yi da sauri ta fita. Bayan ta yi bi da kallo tare da limshe idanunsa, yana tunanin irin kisan mummuken da zai yi wa mutane da yawa. Wani irin taune labbansa ya da ƙarfi, yana jin baƙin cikin ɗazuna dawo masa. Addu'o'i ya shiga karantowa na neman tsari. Ita kuwa ta ce, "Umma, Abi ya ce ki haɗa min kayana za mu je Abuja gobe." Ta faɗa tana daga can bakin ƙofar ɗakin. Ɗago kanta ta yi ta kalle ta kafin ta ce, "To shigo ki karɓa sai mu je na haɗa miki." Ta faɗa tana tsiyaye wani abu a cikin kwaf. Shigowa ta yi ta zauna kusa da ita tana kallon abin da take haɗawa. Miƙa mata kwaf ɗin da yake cike da wani abu da bata san sunansa ba. Ta karɓa ta fara sha, da sauri ta cire bakinta tare da cewa, "Babu daɗi fa." Hararta ta yi kafin ta ce, "Dama na ce miki akwai daɗi ne? Maza yi sauri ki shanye ki bani kwaf ɗin," ta faɗa tana fito da wata gumba. Da ƙyar ta shanye abin ta ajiye cup ɗin, tana ajiyewa ta miƙa mata gumbar. "Ni wallahi in dai babu daɗi ba zan ci ba," ta faɗa tana gutsura ta sa a bakinta. Jin da daɗi ya sa ta ci gaba da ci. Miƙewa Ayyana ta yi suka nufi bedroom ɗinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama haɗa mata kayanta duka da dukkan abin da za ta buƙata. Tana zaune a gefe tana buga game har ta gama bata ce da ita komai ba. Zama ta yi a gefenta cikin hikima ta fara yi mata nasiha tare ɗora mata da dabarun kama miji ya zamana yana tafin hannunta. Buɗe kunnenta ta yi ta kwashe don babu abin da ta bari cikin nasihu da kuma shawarwarin da ta bata. Sannan ta ɗaura mata da kalolin abinciccika da abubuwan shan da suke saukar da ni'ima tare da gyaran jiki. Nan suka raba dare tana faɗa mata abubuwa masu amfani da ya kamata ta rinƙa yi domin gyaran aurenta. Hakan ya sa bata koma kiran da ya yi mata ba har ta yi bacci a nan. Da sassafe kuma Umma Jakadiya ta tafi kicin. Ita kuwa sai a lokacin ne ma ta tuna da cewa ya ce idan ta je ta faɗa ta zo yana neman ta.
Da sauri ta sako daga kan gadon da ta koma za ta kwanta, ta nufi hanyar waje. Kai tsaye ɓangarensa ta nufa, da sallama ta tura kanta cikin bedroom ɗinsa. Babu kowa a bedroom ɗin, da alama ma bai dawo daga masallaci sallar asuba ba. Alkyabbarsa da ta gani a ajiye akan gado ta yi saurin ɗauka. Cikin ranta ta ce, bar dai ita ma ta sanya ta jiya ake ji idan aka sanya alkyabbar nan da ya manne yake sawa a koda yaushe. Tun daga gurin sawa ta gama saduda da cewar ba ta yara ba ce, ta manya ce. Wani wahalallen numfashi ta sauke bayan ta gama zura alkyabbar a jikinta. Abin ɗaure alkyabbar ta ja ta ɗaure tare da zuro hannayenta inda aka tanada domin sanya hannaye. A ranta ta ayyana lallai yana mugun ƙoƙari da yake sanya rigar nan. Gaban madubi ta ƙarasa tana duba kanta. Rigar ta mata mugun kyau, sai dai nauyin rigar har ya ɓaci. Juya bayanta ta yi da niyyar cirewa, ta gan shi a tsaye a bakin ƙofa ya nannaɗe hannayensa yana kallonta. Da sauri ta yi ƙasa da kanta tana wasa da hannayenta. Ɗago kanta ta yi jin ya riƙe hannayen nata, ya ce, "Ta miki kyau," ya furta yana kisan goshinta. Murmushi ta yi masa tare da cewa, "Thank you, Abi." Jinjina kansa ya kafin ya ce, "Je ki shirya, jirgin safa gare mu," ya faɗa yana wuce ta zuwa ban ɗaki. Ita ma zare alkyabbar ta yi ta fice da sauri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Da kimi aure a gida na ya zamkin tari.